An kwashe shekaru ana cimma wa manyan shugabannin Iran ta hanyar 'yan leƙen asiri, amma a halin yanzu Iran ta tsananta matakan kakkaɓe duk wani wanda ake zargi da leƙen asiri ko ma'abocin cin amanar ƙasa. A daidai lokacin da rikici ke tsananta tsakanin Amurka, Isra'ila da kuma Iran, a wani sabon mataki hukumomin Iran sun zartar da hukuncin kisa kan mutane biyu da aka kama su da laifin aiki da ƙungiyoyin adawa da ke samun goyon bayan Amurka da kuma Isra'ila. Hukumar yaɗa labarai ta shari'a a Iran, wato Mission News Agency, ta tabbatar da cewa mutane biyun na da alaƙa da ƙungiyar People's Mujahideen of Iran. A cewar hukumomin Iran ɗin, an kama waɗannan mutane biyun ne a daidai lokacin da suke shirin ƙaddamar da hare-hare da manyan makamai a birnin Tehran, inda suke amfani da na'urorin harba makamai na musamman don gudanar da ayyukansu. Tun bayan yaƙin kwanaki 12 da ya ɓarke tsakanin Iran da Isra'ila a watan Yunin bara da ya gabata, Iran ta zartar da hukuncin kisa kan mutane da dama waɗanda ake zargi da haɗa kai da hukumar leƙen asirin Isra'ila wato Mossad, domin ta sauƙaƙe ayyukan ɓarnarsu a cikin ƙasar. Iran ta bayyana cewa tana nan tana farautar 'yan leƙen asiri wanda Isra'ila da kuma Amurka ke ƙoƙarin dasawa a cikin ƙasar. A wani ɓangaren kuma, an kama wani mutum mai suna Korosh Kibani wanda aka zarga da aiki da hukumar leƙen asirin Isra'ila ta Mossad. A cewar kamfanin dillancin labarai na Tasnim, Kivani ya riƙa tura hotuna da bayanan sirri ga hukumar leƙen asirin Isra'ila. An bayyana cewa sun ɗauke shi aiki ne ta yanar gizo lokacin da ya kai ziyara ƙasar Sweden, bayan da ya wallafa bayanansa a wani shafin tallata yawon buɗe ido. Sun ba shi aikin ne tun a hirarsa ta farko da wani jami'in leƙen asiri na Mossad da ke jin harshen Farisa na Iran. An kuma kama shi ne ta hannun dakarun IRGC a birnin Savage Balag da ke cikin Iran. Jami'an tsaro sun ce an same shi da kayan aiki na zamani, ciki har da na'urorin sadarwa ta tauraron ɗan adam, wanda hakan ya sa kotun ƙoli ta Iran ta zartar masa da hukuncin kisa bayan kammala bincike na shari'a. Tun daga ranar 28 ga watan Fabrairu, lokacin da rikicin ya fara, Iran ta mai da hankali kan kama duk wani wanda take zargi da haɗa kai da ƙasashen waje. A ranar 27 ga watan Maris, fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa Sardar Azmoun ya shiga cikin wanda ake zargi, inda kafafen yaɗa labaran gwamnatin ƙasar suka rawaito cewa an kore shi daga tawagar ƙasar saboda rashin amincewa da shi. Sannan kuma alƙalin wasa na FIFA da kuma wani farfesa da ke gudun hijira duk sun faɗa komar hukumar Iran, wanda a yanzu haka suna bincike a kansu. Sannan a lardin Golestan da ke arewa maso gabashin Iran, jami'an shari'a sun ce sun kwashe dukiyoyin mutane 16 da suka bayyana a matsayin waɗanda ke haɗa kai da Amurka da kuma Isra'ila. Haka kuma ma'aikatar leƙen asiri ta ƙasar ta sanar da kama mutum 46 a jihohi biyar a faɗin Iran, waɗanda ake zargi da tura bayanan sirri game da wuraren da sojoji suke ga kafafen yaɗa labarai na waje, musamman Iran International. Sai dai a daidai lokacin da Iran ke ƙoƙarin kakkaɓe cikin gida, a gefe guda kuma ƙasar Iraki ta zama filin daga, inda Iran ta kai munanan hare-hare kan sansanonin Amurka. A wani hari da ya girgiza birnin Baghdad, an lalata wani jirgin sama na musamman na Iraki a sansanin Victory Base wanda ke kusa da filin jirgin saman Baghdad. Rahoton gidan jaridar Al Jazeera ya nuna cewa an harba rokoki da dama waɗanda suka bugi sansanonin Amurka a yau 30 ga watan Maris, duk da cewa rahoton bai bayyana cewa ko an samu asarar rayukan sojojin Amurka ba, wanda hakan ya sa Firaministan Iraki Muhammad Shia al-Sudani ya nuna ɓacin ransa tare da kiran jakadar Amurka don miƙa mata ƙorafin ƙasarsa. Baghdad tana kallon waɗannan hare-hare a matsayin keta alfarma da ikon ƙasarta. Ma'aikatar tsaron yaƙi ta tabbatar da cewa hare-haren sun shafi sansanonin dakarun sa-kai na Popular Mobilization Force.
inda akalla sojoji bakwai suka mutu, wasu da dama kuma suka jikkata. A ranar Talata, Firaministan Al-Sudani ya jagoranci taron gaggawa na Majalisar Tsaro ta ƙasa don tattauna illar da wannan yaƙi ke yi a ƙasar ta Iraq, wanda bayan taron ya fitar a cikin wata sanarwa cewa ba za su taɓa amincewa da wata ƙungiya ko wani mutum ya ƙwace ikon ƙasarsu ba, kuma za mu ɗauki matakan shari'a ga duk wanda ya kwatanta yin hakan. Majalisar ta sake jaddada matsayin gwamnati na ƙin amincewa da kowanne irin farmaki kan ikon ƙasashen duniya da kuma yunƙurin sauya fasalin gwamnati ta hanyar ƙarfin tuwo. Sanarwar ta ci gaba da cewa hukumomin tsaro sun gudanar da ayyukansu na ƙasa wajen tabbatar da tsaro da zaman lafiya bisa tsarin mulki da doka, ciki har da dakarun Popular Mobilization Forces, waɗanda su ne ginshikin tsaron ƙasarmu. Saboda haka wajibi ne ga kowa ya tabbatar da kariyarsu tare da hana duk wani mutum da yake cikin wannan runduna gudanar da ayyukan da suka saɓa doka. Dangane da hare-haren da aka kai kuma kan sansanonin jami'an tsaron ƙasar, majalisar ta yanke wasu muhimman shawarwari. Na farko, fuskanta ko mayar da martani ga kowanne irin farmakin soja, musamman waɗanda jiragen yaƙi da na marasa matuƙi ke kaiwa kan sansanin hukumomin tsaro na Popular Mobilization Forces da sauran ɓangarorin tsaron ƙasar. A cewar su, za su yi hakan ne ta hanyar amfani da dukkan hanyoyin da suke da su bisa ka'idar nan ta 'yancin kare kai da mayar da martani ga duk wanda ya kawo ma hari. Na biyu kuma, bin diddigin duk wanda ya shiga cikin hare-haren da ake kai wa cibiyoyin tsaro, bukatun 'yan ƙasa da ofisoshin jakadanci, da kuma gano ƙungiyoyin da ke tafi da su don ɗaukar matakan shari'a. Na uku kuma, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar za ta ɗauki matakan da suka dace don shigar da ƙorafi a hukumance ga kwamitin taron Majalisar Ɗinkin Duniya game da duk wani hari da aka kai ƙasar, tare da kira da a dakatar da su nan take. Sannan za a gayyaci wakilan Amurka da jakadun Iran don miƙa musu takardar nuna ɓacin rai kan hare-haren da suka faru a lardin Anbar da yankin Kurdistan. Amma sai dai babban abin da ya jawo kai wa Iraki hari shine dakarun PMF, wanda aka kafa su don yaƙi da ƙungiyar ISIS. Yanzu kuma ƙasar ta mai da su cikin sojojin Iraki a hukumance, wanda hakan bai wa Amurka daɗi ba, har ya zama tana zargin wasu sassan dakarun da haɗa kai da Iran don kai wa muradunta hari. Bugu da ƙari, jami'an yaƙin Kurdistan sun zargi Iran da harba makamai masu linzami da suka kashe fararen hula da jami'an tsaro a birnin Erbil, wanda wannan takaddama ke nuna yadda Iraki take cikin mawuyacin hali tsakanin ƙawance da Amurka da kuma dangantakar da Iran, yayin da a ɓangare guda kuma Baghdad ke ƙoƙarin kiyaye ikon ƙasarta ta hanyar mayar da martani ga dukkan wani hari da aka kai wa dakarunta. A ƙarshe, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.